Hausa English TV. Ku danna subscribe, daga nan sai ku danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da ku. Sunana Abubakar M. Usman. Listen with your full attention. A yau darasinmu zai zama a kan kalmomi guda biyu. Ta farko shine nothing, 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 ba a cewa nothing. Sai kuma ta biyun ita ce anything, anything, anything. Ma'ana dai idan ka ce nothing kana nufin babu komai, amma idan ka ce anything kana nufin kowanne ma ko kuma kowane abu. Misali, idan za ka ce ba ni da abin da zan baka, sai ka ce "I have nothing to give you." Haka kuma za ka iya cewa "I don't have anything to give you." Wannan duk yana nufin ba ni da abin da zan baka. Amma ma'ana ba daidai ba ne ka haɗa double negative. Misali, ka ce "I don't have nothing to give you." Kaga don't have ta nuna negative, kuma ka ce nothing, ka gani, to wannan ya nuna ka yi double kenan. Don haka ba daidai ba ne ka faɗa haka. Ma'ana dai ka ce "I don't have nothing to give you." Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, tashar koyon Turanci, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa.